Zaman kotun ƙoli, kamar yadda muka alƙawarta muku, za mu kawo muku duka yacce take kasancewa a wannan zama wanda wato gwamnonin jam'iyyar APC guda kusan biyar zuwa bakwai suka maka gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin gwamna Nasir El Rufa'i, inda suke ƙalubalantar gwamnatin tarayyar dangane da canza wasu kuɗaɗe ko kuma takardun kuɗaɗen Najeriya, musamman ma ƙin amincewa da ci gaba da amfani da ₦500 da kuma 1000. Hakan dai ya janyo cece-kuce kuma ya saka mutanen Najeriya shiga wani hali wanda ya sa gwamnonin na ganin a gab da wato gabatar da zaɓen tarayyar Najeriya bai kamata a ce an canza kuɗaɗen ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyon. Idan yanzu kuka fara ziyartar mu, kada ku manta wajen danna alamar subscribing da kuma danna mana alamar ƙararrawa don samun zafafan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora su zuwa gare ku cikin sauƙi. In dai ba ku manta ba, a to kotun ɗaukaka ƙara ko kuma a ce kotun ƙoli ta ɗaga shari'ar da ake yi tsakanin gwamnatin tarayyar da kuma wato gwamnonin jam'iyyar APC, wanda za a iya cewa ya janyo cece-kuce, ya sa kotun ta ɗaukaka wannan ƙara ko kuma ta ɗaga ƙarar a zuwa ranar 22 ga wannan wata da muke ciki. Kamar dai yadda kuke gani, yau ne ake sa ran kotun dama ta yanke hukunci kan wannan shari'a da suka shigar wato da gwamnati. Sai dai za a iya cewa har yanzu shari'ar tana sama tana dabo, ko kuma a ce tana ƙasa tana dabo, domin kuwa gwamnatin tarayyar wato ko kuma kotun ƙolin a yau ma dai ta sake tabbatar da cewa ba yau ne za ta yanke wannan gagarumin hukunci ba, inda ta sake ɗaga wannan ƙara zuwa ranar 3 ga watan da za mu shiga, ma'ana watan uku, domin dawowa a ci gaba da wannan zama na shari'a wadda gwamnonin suka ƙalubalanci gwamnatin ta tarayya. Ya zuwa yanzu dai bai wuce wato saura kwana 3 a gudanar da babban zaɓe mai zuwa ba, wanda kuma ake ganin wato hakan ya na da alaƙa ko kuma da wato canjin kuɗaɗen da gwamnatin tarayyar ta yi. Ba don komai canjin aka yi shi ba sai don a samu maslaha ko kuma a hana masu satar kuɗaɗen al'umma yi. Wannan dalili ya sa wato su kuma gwamnonin ke ganin wannan shine hanyar da zai iya ruguza jam'iyyar tasu ta APC. A kuma bisa wannan dalili ne gwamnonin suka fusata suka rangaɗa wato gwamnatin tarayyar da kuma Godwin Emefiele, wanda ke zama gwamnan babban bankin Najeriya, gaban babban kotun shari'ar da ke Najeriya, wacce kuma take zama ita ce dai kotun ƙoli da duk wanda ya yi laifi ko kuma aka gagara hukunci za a kai a gare ta domin zartar da nata hukuncin ya zama izina ga dukkan kowace kotu ko kuma mai ƙalubalanta. Sai dai ya zuwa yanzu za a iya cewa zaman na kotu kusan bai yi wa gwamnonin daɗi ba, sakamakon cewa daman yau ne ranar yanke hukunci, kuma sun yi tsammanin za a yanke wannan hukunci ne kafin zuwan ranar zaɓe. Sai dai kuma kotun ta gagara yanke wannan hukunci, inda ta ce domin dai ƙara yin nazari da kuma sauraron wasu sababbin ƙararraki da aka shigar gabanta. Kuma gashi yau ne fa kotun za ta tafi hutu in ba ku manta ba. Wannan dai dalili ya janyo aka ɗaga wannan shari'a zuwa ranar 3 ga watan da za mu shiga, watan uku kenan. Wannan dalilai ne wato da kotun za ta samu bayan ta dawo hutun zaɓe ta zauna don tattaunawa da kuma yanke hukunci. Duk da yake gwamnonin dai sun yi tsammanin cewa fa za a yanke wannan hukunci kuma a kawo ƙarshen shari'ar kafin wannan zaɓe. Amma ta yiwu wannan shine dalilin da ya sa kotun ta gagara yanke wannan hukunci, domin dai a tattara shari'o'in da ke gabanta da kuma ƙurewar lokaci, kasancewar yau kotun hutu za ta tafi. Sai kuma bayan zaɓe, kamar yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya umarci kotunan su tafi zaɓe, su tafi ma'ana hutun zaɓe har sai an kammala zaɓe sannan su dawo. Sai dai kawai za a wakilta wasu alƙalai ne na wasu sassa na Najeriya. A nan za mu dakata.